To jama'a, ina kwana, ina yini, ya yammaci, an yini lafiya? Salamar Yesu Almasihu ta kasance da dukkanmu masu neman salama ko ina muke a faɗin duniya. Ni ce ‘yar uwarku kuma taku Hannatu. Na sake zuwa wurinku in yi wannan bidiyo musamman akwai abubuwan da na ga suna faruwa kwanan nan. Maƙwabtanmu, abokan zamanmu, 'yan da'awa, kowa yana da 'yancin ya je ya wa'azi yadda yake so, inda ya ga dama. Kowa yana da 'yancin ya biyayya ga Ubangijinsa. Na ga wani bidiyo, ba sai na kawo nan ba domin na san yawancin mutane an ga wannan bidiyo, inda wannan mai da'awa da ake kira Adam Ashaka, na gan shi domin yawo yake da littafi mai tsarki ƙauye-ƙauye, yana da na Turanci ma, haɗa ƙauyawa ma wa'anda ba su ma iya Turanci ba, yana karanta musu, yana gaya musu King James Version. Na ga wani bidiyo yana cewa wai da mu da su, wai Kirista da Musulmi Allah ɗaya ake bauta mawa. Kiristocin duniya, ina so in gaya maku, Kiristocin arewacin Najeriya gaba ɗayanmu da Kiristocin Afirka ta Yamma da Afirka ta Gabas da ko ina ake jin Hausa, domin wannan ina yi da Hausa, na yi da Turanci, a je a ji na Turancin, a taya na baza na Turancin, a yi sharing na Turanci, amma wannan na Hausa. Ina so in tabbatar maka kai Kiristan Arewa, arewacin Najeriya da duk inda kake jina, da kai da Musulmi, mu da Musulmi Allahnmu ya sha bambam, ba Allah ɗaya muke bauta ma ba, ok? Ba Allah ɗaya muke bauta ma ba. 'Yan mata, ku saurare ni, musamman ku ana so a aure ku, ku kuma kun ganawa ku yi aure saboda kila miji bai fito ba cikin Kiristoci, ku zauna kuna sauraron wani masallaci yana ce muku duka Allah ɗaya ake bauta ma. Ƙarya ne. Ƙarya ne. Allahn Kiristoci daban, Allahn Musulmi daban. Mu kam Kiristoci, Yesu ya ce mu ƙaunaci Musulmi, mu masa addu'a, mu wa'azi domin su. Amma su gaba ɗaya ma addinin Musulunci ba ma batun ma wai wa'azin ƙauna. So nawa ka ji wani wai wani shehu malami ya zauna yana wa'azi yana batun ƙauna? Gaba ɗaya addinin ba ƙauna a ciki. Ba addini ba ne na ƙauna. Ok? Allahn kuma daban ne. Mu Allahnmu Yesu Almasihu ne. A tsohon alkawari ya bayyana kansa a Yahweh shekara da shekaru. Gaba ɗaya littafin tsohon alkawari gaba ɗaya annabci ne. In ka fahimta, in kana da idanu na ruhaniya, kana da baka da makantar ruhaniya, za ka san cewa gaba ɗaya tsohon alkawari annabci ne Yesu Almasihu ya ta saukarwa zamani bayan zamani, lokuta bayan lokuta, ƙarni bayan ƙarni, game da zuwansa, game da shirin ceton ɗan adam, game da sabon alkawari. A sabon alkawari kuma ya zo ya cika duk abin da ya ta faɗa zai zo ya cika a tsohon alkawari. Shine littafi mai tsarki wanda yau mutane suke cewa, wanda yau masallata suke cewa an caccanza, Kiristoci sun caccanza, Kiristoci sun yi wace tsiya, sun yi wace tsiya. Mu da masallata Allahnmu daban ne. Allahnmu Yesu Almasihu bai da wani baƙin ɗaki, bai da wani baƙin dutse da ya aje a wani baƙin ɗaki a garin Larabawa da ya ce a fuskanta sau biyar a yini a yi sajada. Ba mu da wannan. Allahnmu ba wannan ba ne. Allahnmu bai da wani baƙin dutse da ya ce sai ka kashe kuɗi ka je Makka, ka je ka sumbace shi kana neman gafara. Gafarar zunubai ta wurin zubar da jini ne, kuma jinin Almasihu da ya zubar shine jinin kafara na ceton ɗan adam. Ba ka da wani aikin ibada da ya kai wanda Allah zai gani wai haka isa ka cancanci shiga rai madawwami sai ta wurin jinin Yesu Almasihu. Shine Allahnmu. Gaba ɗaya Musulmai suna da sunayen Allahnsu, sunaye 99, ɗai, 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 har 99 sunaye, cikinsu ba wani su ba sunan Yahweh a ciki, balle sunan Yesu. Babu Yahweh a ciki. So ba yadda za a yi Kirista da Musulmi a ce Allah ɗaya ake bauta mawa. Ba Yahweh. Ba Yahweh cikin wa'annan sunaye, bare Yesu, bare Yesu Almasihu. So Allahn daban ne. Ba yadda za a yi a ce maka Allah ɗaya ya ba ƙungiyar mutane dokoki daban. Wa'ancan ya ce sai ta kisan kai, sai ta jihadi, sai ta yayyanka mutane, ta nan ne za a sami ceto.
Duka aikin ibada ne, aikin lada ne, jihadi ne. Karkashe mutane a ɗauki ganima, a kwashe dukiyarsu aikin da jihadi ne, aikin ibada ne. Mu kuma nan wurin Allahn Kirista ya ce mu ƙaunaci maƙiyanmu. Can wurin an ce musu rama cuta ga macuci ibada ne. Mu kuma nan wurin an ce mu ma yi addu'a ga waɗanda suka ƙi mu. Allahn daban ne, Kiristoci, mu da masallata Allahnmu daban ne. Wa'annan alloli ba yadda za a yi ka kira su ɗaya. Hanyar su gaba ɗaya daban ne. Koyaswarsu daban ne. Me yasa masallata suke da wannan irin tsatsauran ra'ayi, da wannan irin muguwar zuciya, da wannan irin tsaba ƙiyayya da game da Kirista? Duk lokacin da Kirista mu zo mu bidiyo nan a fito ana zagin mu, zagin fita asiri saboda ƙiyayya, saboda Allah ba iri ɗaya ba ne. Zafin ƙiyayya, yaro tun yana cikin mamashi ake koya mashi ya ƙi jinin Kirista. Ba kai ba laifin tsaye ba na tsaye ba na zaune, mutanen nan sun ƙi jininmu ba don komai ba saboda maƙiyan gicciye ne, saboda gaba ɗaya shi wannan addini an ƙirƙiro shi ne a yi tsayayya da gicciyen Almasihu, wanda kuma gicciyen Almasihu shine ya kawo ceto. In ba tare da zubar da jini ba babu ceto. Yesu Almasihu shi yasa ya zo ya yi wannan hadaya ta kansa, da kansa ya miƙa kansa, da kansa ya miƙa kansa cikin bisa ga nufinsa ya bayar da kansa domin ceton 'yan adam, domin ƙauna da yake wa 'yan adam. Amma wannan addini an ƙirƙiro su yana tsayayya ga wannan abu. Ya za a ce wai Allah ɗaya muke bauta ma? A'a. Allolin nan daban ne. Sam, allolin nan daban ne, ba iri ɗaya ba ne. Sam, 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 ba iri ɗaya ba ne. Kada ma ka ruɗi kanka, kada ma ki ruɗi kanki, ba iri ɗaya ba ne. In ka gaji da bin Yesu Almasihu sai ka koma can, ka koma musulunci, ka koma Allah nan mai baƙin ɗakin nan. In kuma ka gaji da bautar baƙin ɗaki da baƙin dutse, sai ka fito ka dawo tafarkin Almasihu. Ya karɓe ka, ya gafarta maka zunubanka, ya baka zuciya mai ƙauna, ya baka zuciya mai salama, ya baka zuciya mai ƙaunar 'yan adam, ya baka zuciya mai tausayi, ya baka zuciya mai imani. So allolin nan daban ne, allolin nan daban ne, allolin nan daban ne. Da Kirista da Musulmi allolinmu daban ne. Sorry, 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 I don't mean any harm. Ba ni da wani mugun nufi, ba ni da wani ƙiyayya ga wani masallaci, amma gaskiya dole a faɗe ta. Gaskiya dole a faɗe ta. Mu Kiristoci musamman saƙo Ubangiji ya kira mu, Yesu Almasihu ya kira ni ya bani wannan saƙo dole gaba gaɗi ba tare da shakka ba da tsoron idon fuskar wani. Musulmi na duniya baki ɗaya da mu da ku Kiristoci, Allahnmu daban ne. Zaman tare ko Ubangiji ya kawo mu mai zaman tare. Ai ko da Kirista da 'yan gargajiya muna zaman mu tare, ba mai kashe juna. Mu Kiristoci ba mu zagin 'yan gargajiya, muna ce musu arna kafirai wuta za ku. Ba mu zagin su, da ƙauna muke zuwa wurin su, su ga ƙauna su. Ba ruwanmu da wani addini. Haka kuma ba mu, yadda ba mu zagin 'yan gargajiya haka ba mu zagin musulmai. Amma musulunci, Allah musulunci kowa zagi ake. Ya za a ce wannan Allah iri ɗaya ne? Allolin nan daban ne, harkarsu daban, hanyarsu daban. Aljannarsu ma labarin aljannarsu ya sha bamban. Wannan aljannar tasu harka ce ta jiki za a ci gaba da harka ce ta datti, jima'i, mata fiye da ma duniya, mata 72 kowa, kowane namiji. Mu kuwa mata ko oho, matan musulmai ko oho ba masu cikin lissafi. Ga giya, ga wiwi da za a yi ta sha a aljannar masallata. Mu ko aljannan mu ta Yesu Almasihu ya nuna mana cewa za mu zama kamar mala'iku ne. Ka taɓa jin an ce mala'ika ya yi aure? Za mu zama kamar mala'iku ne, jiki mai daraja, jiki mara sha'awar jima'i. Za a yi wannan zama a samaniya. Sai na dawo hanyar ku kuma 'yar uwarku Hannatu, a huta lahiya. Bye.